Kuma ga wani ɗanyen hukuncin su ma daga wurinsu, wai cewa suka yi ita mace in bata da lahiya, mata aure sai ya zama rashin lahiya ya kama ta, suka ce to ba haƙƙin miji ba ne ya neman mata magani, wannan haƙƙi ne na mahaihinta. Kenan in tana da lahiya ne kake iya moriyarta, da ta kamu da rashin lahiya kenan mi?
Shikenan.
Shikenan za a maida ta gida, wai ba haƙƙin miji ba ne. Kuma malamin da ya faɗi magana har wani ya hito yana bashi kariya, da wani ya zo ya caccaki magana ya ce wani ya ce kaza, sai ya zo ya ci gaba da ba da kariya yana cewa to dan ya faɗi ai ya kawo hujja, ba ya faɗi inda ya gani ba.
A'a.
Eh? To shi inda ya ganin ba zai karyata ba. Sai a ce ita mace kawai, saurare ku, saurara dai ku ji, mai bashi kariya ne wannan.
Kwanan nan na ga wani ya fito yana aibata Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Ya shiga studio ana masa tambaya ta ilimi. Aka tambaye shi idan mace ba ta da lafiya nauyin jinyanta yana wuyan waye? Ya ce ba ya da aya, ba ya da hadisi, ba ya da wani dalili da ya tabbatar da nauyin jinyanta yana kan miji. Amma malaman fikihu sun ce nauyin jinyarta yana kan iyayenta. Ku ji maganar, yanzu akwai maganar shi a nan cewa bai da aya da ta ce kaza, bai da hadisi da ya fayyace bayani, amma ga abin da malaman fikihu suka ce. Yanzu in kana da zagi wa za ka zaga? Malaman fikihu, amma ba Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ba. Amma da yake
To na farko yanzu dai kana malami ka ce baka san ayar da ta ce in kana da mata bata da lahiya kai zaka ɗauki ɗawainiyar ta ba. Wannan abun kunya ne a malanta.
Haka yake.
Ai ba aya ba ce, ayoyi ne birjit wanda suka nuna idan mace bata da lafiya mijinta. Kai baka san ma fasarar infaki ba kenan. Me yake nufi da infaki?
Gaskiya ne.
Infaki shine kashe kuɗi, ba wai magana abinci wai shine infaki ba.
Ƙwarai kuwa.
Kasa akwai wanda suke ɗaukan in aka ce an fi kukuciyar, wai suna ɗaukar sai in ka ɗauki abinci ka ba mutum wai shine infaki. Shi kashe kuɗi kawai, yanzu ka je ka tada taki kawai ka saya. Ka je ka sayi iri, ka je ka sayi wannan kujerar, duk infaki ne. Mace ba ta da lafiya ka ba ta kuɗi ta sayi magani, duk infaki ne. Ka cire kuɗi ka ba ta ta sutura, duk sunan shi infaki, kashe ma mace kuɗi.
Gaskiya ne.
Kalmar infaki ka je ka diba wa uhida bi sumurihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai aka ce alama an faqa fiha. Wannan mai gona ne ake magana kuɗin da ya kashe a gone, da aka wayi gari ya yi hasarar gonai, jarabawa ta same shi. Wa uhida bi sumurihi, sai Allah ce sai aka kewaye bala'i ya samu wannan gonai, ƴaƴan itatuwan suka ƙone. Fa asbaha, sai ya wayi gari yuqallibu kaffaihi, yana juya hannunsa yana cewa a'a, alama an faka fiha, akan kuɗin da ya kashe a gonai. Ya sai taki, ya sai iri, ya ba da an mashi noma. Kaga sayan irin nan da sayan taki da ai mai noma da kuma duk sunan shi infaki.
Amma an fakatun min shay'in.
Eh, wa ma anfaqatum min shay'in, duk abin da ku kashe fa huwa yukhlifu. To yanzu ita macen nan ka mance ma a ka'idar auren ce akai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, sai aka ce wa bima anfaqu min amwalihim.
Gaskiya ne.
Ita macen wajibi kai mata infaki. Duk wata buƙatar ta, duk abin da kake da halin shi, wannan abin wajibi ne. To yanzu in tambaye ka, da aka ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, kakku da ku cutar da su, yanzu ta yi rashin lahiya ka ƙi mata magani ba cutarwa ba ce?
Cutarwa ce.
Yanzu sai ka ce baka da aya da ta ce in mata ka bata da lahiya ka nemo mata magani. Kenan yanzu sanda take da lahiya sannan take matakka, sannan zaka ce ta gyara gado.
Haka yake.
Mara imani.
Mara imani.
Eh, ai tunda lahiyar talau yanzu shikenan tana matsayin mai lahiya, shikenan lafiya kalau matakka ce, a angwance, ai komi, ai duk abin da aka yi niyya, da ta ce ciki nake ciwo, ya ce to je ki gida wannan ki nemi magani. In kin warke kuma shikenan ki sallama ki dawo. A'a, haba masu ƙarya sunna, imani ko babu shi?
Babu.
Eh?
Babu.
To yanzu wannan abin da Allah sai muke karanta shi mu ce ƙarya ne, sai mu bari a riƙa karanta ma 'ya'yanmu da matanmu. Ai ta karanta mana shikenan cikin 'ya'yanmu da ɗalibanmu, shikenan sai ya zama 'ya'yanmu in muka aurar da su kawai sai dai mu ga allodo su. Yanzu wannan haihe-haihen da muke yi na rashin hankali, wani ya haihu 'ya'ya mata 10 suna gidajen aure, an maido wance yau, yau aka dawo aka anshe ta bata da lahiya da ta warke, to shi ma ga wasu nan su ma sun kawo nasu. Ba su da lahiya. Zai zama gidan karoshin ake kullum asibiti ake zuwa. Tunda ba miji zai ɗauki ɗawainiyar ba. Kuma.
Kuma akwai wani abu kai ma. Kai ma in uwarta kenan ba ta da lahiya, matarka kenan wadda ta haihu waɗancan 'ya'yan. Kai ma har gida za ka maida ta kenan.
Haka yake.
To wata iyayenta masu mutu. Kai ke auren ta, iyayenta sun mutu, ina za ka kai ta ta jinya? Haji malam mai kwamfuta ce to ke ya ta.
Ƙwarai ko.
Yanzu wannan hukunci saboda Allah kai ka taɓa jin rashin hankali irin wannan?
Bai ba.
Kuma kawai saboda kuna takama da ƙara sai ku ce ba za mu riƙa faɗin wannan magana ba. Abu ne fa ga ya rubuce, an yi bayanin shi, kun karanta. To kuma mun san wannan abun ba daidai ba ne, dole mu gaya mu mutane mu ce wannan abun ba daidai ba ne, ga yadda daidai yake.
Gaskiya ne.
Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Haka ce kai wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yad'ana Ji infaki, infaki shine kashe kuɗi.
Ƙwarai kuwa. Hatta yad'ana. Ƙwarai ko.
To amma ka ce kai baka san inda aya take wadda ta ce wai baka da aya baka da hadisi da ta ce idan mace bata da lafiya a ɗauki matan nan a kai ta ina?
Gida.
Wai mace bata da lafiya wai ba aya ko hadisi da ya ce wai kai miji kai za ka yi magani, sai dai a ɗauke ta a kai ta gidan ba. Saboda Allah a duniya wannan, shin ko akuya ka sawo in ba ta da lafiya can za ka maida ta? Mota, a ce mota ce ka sawo, yanzu wanda ka sai mota wurin shi in ta lalace ka kai ka ce ya gyara ka maido?
Bai yiwa ƙarhe ma.
Jakki wannan da kake hawa, in ka sawo jakka kana hawanta ka je kasuwa, shi he ka ce in ta samu rashin lahiya wanda ka sawo asali shi zaka maida ma?
Bai yiwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kaji hukunci na gatari.
Na gatari kenan.
Hukunci ne na gatari.
Ƙwarai ko.
Allah shi kare mu.
Amin.
To Allah ramma.
Alhaji.
Bari mu ga ai kai ka san abin da ke faruwa. Hasken ai shine wasu sun tabbatar da cewa tun da haske ya taho.
Ƙwarai ko.
To su sai an gane su duhu ne.
Gaskiya.
To shine suke ƙoƙari ya za su yi duhu ya zo ya rufe.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu babban abin da ke gaban su kenan, ya za su yi duhun nan nasu, wannan karantarwai ta kafirta mutane, ta kawo ta'addanci, ta nuna cewa duk wanda ba musulmi ba a yaƙe shi, a kalli ɗan ɗariƙa a ce mai mushriki ne, kafuri ne. To wannan abubuwan su sun ɗauka wai wannan abin zai ɗore.
Ƙwarai ko.
Wallahi tallahi sai zaton shi za a ci gaba da yi shi kenan.
Ina.
Kuma yanzu salon da suka ɗauko shine duk wanda ba ra'ayinsu yake ba in ya taso to su murƙushe shi.
Haka yake.
Su kuma da nasu zai yi laifi a nemi za a taka mashi birki ba su yadda. To su buƙatar su shine suna so duk kasai su maida ta masu kare sunna ne kadai. Saboda ai da ka taso baka ra'ayinsu, yanzu yadda suka sa kai ma yan shi'a.
Ƙwarai kuwa. Tabbas. Haka yake.
Yan shi'a kalkashe su aka kawai su din suka kama murna. Kai ka taba ganin in ba mara imani ba wane ne za a kashe rai kawai ya zo yana murna?
Wallahi. Dan adam.
Kuma nan ba wani ya kashe ba balle a ce abin gane kisasi ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma daɗi suka riƙa je akan mumbarinsu suna jin daɗi, suna ce alhamdulillah an cire kaya. Bidiyonsu suna nan wanda suke nuna sun ji daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Kaga yan shi'a musulmi ne ko? To ka je ga yan ɗariƙa, su ma dalilin ba su ra'ayinsu da aka zo aka kashe su wurin maulidi, cewa suka yi da su da wanda aka kashe suna luwaɗi babu bambanci.
Haka yake.
To su yanzu ajanda su a ƙasar nan duk wanda ba su ba, in dai ba zowa zai zama ɗan amshin shatansu ba kawai ya riƙa bin su, to in dai za ka hito ya zama ka ƙalubalanci da awarsu, to za su yi ƙoƙarin sai su mai da ka zero.
Haka ne.
Kuma da kuna ta yi amma daga kan masu suka kun gama.
Insha Allah.
Insha Allah. Masu suka ba yadda za ku yi da shi cikin yadda Allah.
In Allah ya so.
Duk abun ka dai ai ka bari sai masu suka ya taka doka ko?
Haka yake.
Ko ka mance muna ƙarƙashin tsarin mulki ne a ƙasai? Wato kai ka yadda kai ka je kai taka aƙide, amma shi ni kuma ba zan ba a zatanka.
San rai.
Saboda katsowa ne daga sama na faɗo, ba haihuwa ta aka yi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi ƙarya kake.
Gaskiya ne.
To Allah.